Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataina ila hadiqatin fa atanaqani Rasulullahi bakiyan, fa qultu: ma yabkika ya Rasulullah? Qala: daga'inun fi suduril qaumi la yubdunaha laka illa ba'di. Imamu Ali alaihi salatu wassalam yake cewa muna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, mun je wani wato wani abin nan, wani lambu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya rungume ni na kuka, ya rungume ni na kuka. Sai na ce, me yasa kake kuka ya Rasulullah? Sai ya ce, wato ƙiyayya da ƙulle-ƙulle a cikin zukatan waɗansu mutane, la yubdunaha laka illa ba'di, ba za su bayyana sai bayana. Sai Imamu Ali ce, amin salamatin min dini, wannan da kubutan addini na. Manzo Allah ce mishi, ya ce ba komai. Wato kenan Imam Ali alaihi salatu wasalam yana da masaniya cewa wannan abu zai faru, kuma ba wani abu ba ne kawai addinin nan, wa'inda ba su yarda da cewa a zaɓen Allah ba da zaɓen manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi mubaya'a karhan, to su ne suka tsara wannan abun. Duk da aka ce wai an je za kashe Amr bin As da kuma Mu'awiya da wane ne, wa'in sun tsara da shi bin Muljam, su wancan suka je za su kashe wancan, su wancan za su kawai wani an yi faɗe shi ne, amma haƙiƙani target ɗin shi ne Imam Ali alaihi salatu wasalam. Saboda me? Addini suke so su kashe. Umaisa mata Tamar, wata rana suna zaune da Imam Ali, sai ga Ibn Muljam yana ta zagayawa a abun nan a kan titi. Sai Imam Ali ya ce ya je ya ce mishi ina za shi. Sai ya ce ya je same shi, yana so ya je kasuwa ne. Sai Imam Ali ya ce a ce mashi ya je masallaci mana, masallaci ya fi guri mafi natsuwa, kuma shine alhairin guri. Da ya dawo Tamar, da ya dawo sai Imam Ali ke cewa wannan shine zai kashe ni. Sai ce shine zai kashe, to ya amirin mu'minin, ka ɗauki mataki. Ya ce ai ba kisasi sai an yanta ya zartar da hukunci tukuna. Ba zai yi ba, ga mutum kana gani shine makacinka, amma kuma sai an abin nan. Wannan kuma bayin Allah ne na gargado. Yanzu misali in mu ne muka samu wannan, muka ga wannan, ya kake gani? Kaga aƙalla idon mu zai rufe, amma su bayin Allah ba su keta haddi. Saboda haka shahadar Imamu Ali wani abu ne wadihan sananne, kuma dama hadisi ya zo, ma minna illa maqtulun aw masmumun, babu wani daga cikin a'imma alaihi salatu wassalam face wanda aka kashe da takobi ko kuma, saboda haka ita almautu lana ada, su mutuwa ta zama al'ada gare su ne, mutuwa ta zama al'ada ne gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo ɗin ma shahadantar da shi aka, ai guba aka bashi, ko ba lura ba, bayan sun ba shi guba kuma suka ƙi zartar da hukunce-hukunce ne, nuna addini ne kawai ake so a yi faɗa da shi. Kuma in muka yi la'akari da abin ke tafiya yanzu a duniya, tun wancan lokacin wannan tsarin da aka tafi har yanzu shi ne ke tafiya. Ya zo kan Imam Husaini alaihi salatu wassalam, inda aka shahadantar da Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Imam Husaini an yi ƙoƙari ya miƙa wuya ga zalunci da kafirci, ya ƙi, aka shahadantar da sahabbansa, aka shahadantar da iyalan gidansa. Tun daga nan aka ci gaba da shahadantar da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da za mu ɗauka daga cikin darussa shine cewa shi shahadantar da, kamar da Imam Hussein alaihi salatu wasallam yake cewa, Inda wato wani na da muhimmanci a addinin nan wanda ba zai, saboda addinin shi ba zai rasu ba, ba zai shahada ba, to da annabi ne. Ya ce annabi ya wanzu? Annabi bai wanzu ba. Saboda ashe kowa zai tafi, sai dai matsala shine addinin yana nan, addinin yana nan, bayan da za a iya share addini. Dan da kashe ma'abota addini, annabawa da a'imma alaihi salatu, yana share addini, mu da mu samu addini. Dan mu yanzu mun zama mabiya gidan manzo ne sakamakon shahada Imam Ali da shahada Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Saboda haka kaga daga cikin darasin za mu ɗauka cewa a shahada na bayin Allah na gargaru yana ƙara tambatsa al'amarin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mai la'akari da abin da ke faruwa yanzu, inda maƙiya Allah tabaraka wa ta'ala suka bi sunnan na baya, kamar da Allah ce atawasau bihi, kai ka ce suna ma juna wasiya ne. Allah ce bal hum qaumun tagun. Kai ka ce suna ma juna, wa'annan sun zo diran mana, wa'annan zo diran mana. Kalli yadda aka diran ma Said Qadi Khamenei, suka shahadantar da shi. Amma muna da tabbas wannan shahada ta Khamenei shi ne zai kawo dalilin gushewar Isra'ila. Amerika za ta wargaje, musulunci zai sallaɗu a bayan ƙasa. Sai an wayi gari an ce ƙalar, ana cewa ƙalar Allahu ƙalar Rasulu. Wannan shine abin da zai faru. Wannan shahada taki ne ga addini. Shahada Imamu Ali alaihi salatu wasalam taki ne ga ni, shahada Imamu Husaini taki ne addini, shahada a'imma ɗaya bayan ɗaya taki ne ga addini. Muna da tabbas Allah tabaraka ta'ala zai amfani da domin tabbatar da addini. Kuma yana da kyau mu amfani da wannan dama mu shirya, lokaci na zuwa wanda tabbas tabbas wannan addini za a yi juye ban ƙwaryata ba, za a yi juye ban ƙwaryata, ko ka so ko baka so ba. Shi yasa nakan ce ma 'yan uwa a fito lokacin da ya kamata a fito, kada a tsaya. Wannan abin training muke yi, training muke a ƙa'ida a 'yan ƙwallo. Idan baka training za a sa ka match? To akwai ran da za a yi match da jahiliya, kuma final, ko muke da nasara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin.
Amsa mani, da shi mahaifin Umar ne ƙwarai, so ka riƙa mani, ba mai iya ya zamo shaye, ai tuntuni. Gawurtan a kwance a sahara, mun yi masa kisa ta gadara. Gawurtan a kwance a sahara, sun yi masa kisa ta gadara.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein. Hussein, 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 Hussein wa Hussein.
والله أركان الهدى تهدمت، والله أركان الهدى
تهدمت، والله
أركان الهدى تهدمت، والله أركان الهدى تهدمت، والله
أركان الهدى